Le département ministériel, sous le leadership du ministre d'État.
Jawabin Sakatare Janar na Ma'aikatar Harkokin Cikin Gida ta ƙasar Nijar kenan a lokacin buɗe wata babbar ma'aikatar 'yan sanda ta ƙasar Nijar. Shin wannan wace ma'aikata ce? Abin da yau shirin namu zai tattauna kenan. Ku kasance da mu domin jin wannan wace ma'aikata ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkan mu da warhaka. Barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar dai yadda kuka ji, za mu tattauna ne akan ma'aikatar nan da aka buɗa ta 'yan sanda a ranar jiya Laraba 18 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, yanzu haka ƙarƙashin jagorancin Sakatare Janar na Ma'aikatar Harkokin Cikin Gida da Tsaron Jama'a. An gudanar da karɓar wucin gadi na sabon gidan da zai zama hedikwatar binciken janar na ayyukan tsaro, IGSS. Wannan hukuma tana ƙarƙashin ma'aikatar harkokin cikin gida, kuma aikinta shine kula da sa ido na fuskar gudanarwa da ladabtarwar kuɗi da shari'a kan ayyukan hukumomin tsaron cikin gida, wato 'yan sanda ta ƙasar Nijar, da kuma kare fararen hula. An gina wannan gini ne bisa tsarin bene uku. Wannan nasara tana nunin ƙuduri da niyyar ministan harkokin cikin gida da tsaron jama'a, wanda bisa wasiƙar aikin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Janar Abdulrahman Tchiani ya bashi, ya ɗauki matakin samarwa dukkan hukumomi da ke ƙarƙashinsa kayan aikin ma'aikata da kayan tallafin aiki da suka dace domin su iya cika ayyukansu yadda ya kamata, musamman kare martabar cikakken ikon ƙasar da kuma kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ginin, wanda ya ƙunshi aƙalla ofisoshi guda 30, ɗakunan taro da dukkan muhimman abubuwan more rayuwa da suka dace, an tanadar da shi ne domin amfanin hukumar IGSS, a cewar Sakatare Janar na Ma'aikatar Harkokin Cikin Gida, Janar Ayuba Abdulrahman. Wannan aiki na nunin yadda ma'aikatar ke ci gaba da aiwatar da manufofin cikin ko kuma manufofin daidaito ƙarƙashin jagorancin ministan jiha, mai girma Janar Muhammad Tumba. Ya kamata a lura cewa an gina wannan katafaren gini ne da kuɗaɗen cikin gida na gwamnati, RGNP. Ƙarshen wannan takaitaccen bayani namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai a kowane lokaci. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.